Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da siyarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da siyarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki bi iznillahi ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin kasuwa ne, mujarrabin laƙani ne na kasuwa. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana harkar kasuwanci, kana saye da siyarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya da supermarket ɗinka da restaurant ɗinka da inda kake siyar da motoci da shagunanka na tireda, ko inda kake siyar da atamfofi, ko inda kake siyar da shaddodi, ko inda kake siyar da takalma. Insha Allahu ta'ala in ka yi wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata bi iznillahi ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa shagunanki na tireda siyayya ko supermarket ɗinki ko restaurant ɗinki ko inda kike siyar da motoci ko inda kike siyar da wayoyi ko kuma shagunanki na tireda ko kuma atamfofi kike siyarwa ko shaddodi kike siyarwa ko takalma kike siyarwa. To Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa. In dai namiji ɗan kasuwa harkar ka siye da siyarwa ne, yi wannan sirrin ka ga ikon Allah. In dai mace harkar ki siye da siyarwa ne, yi wannan sirrin ki ga ikon Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine ana yin sa ne da daddare. Misalin ƙarfe 1 na dare ake so a fara shi. Yau misalin ƙarfe 1 na dare, ko mace ko namiji, duk wanda zai yi wannan sirrin to ana yin sa ne daga ƙarfe 1 dare. Idan ƙarfe 1 dare ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Bayan mutum ya tashi ya yi alwala nan, to mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu.
Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha sai karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha sai karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. Bayan mutum ya yi sallama, ko mace ko namiji, bayan mutum ya yi sallama sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa addu'a sai mutum ya ƙudurta niyya sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin wa rafa'nahu makanan aliyya." Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka sa ciniki kwastomomi su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To kullum mutum zai yi wuridin wa rafa'nahu makanan aliyya ɗin 3000 tsawon kwana 7. Kullum 3000 tsawon kwana 7. Kuma duk lokacin da za a yi sai an yi sallar nafila raka'a biyu. Kuma ana karanta Fatiha ne da Suratul Waqi'a a kowace raka'a. To kullum za a yi wuridin sa 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi manya guda uku. Sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadaka. To wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace ne amfani da wannan sirrin. To in dai mutum buɗi yake nema, jama'a yake nema, kwastomomi, ciniki yake nema, to Allah zai yi wa mutum nasibin kasuwa sosai in sha Allahu. 'Yan uwa, Allah taimake.